Rubutacciya, Episode 4, Episode na 4. Abu kamar wasa har sai da magana ta iso gun Hajiya Goggo, wadda ta yi mata faɗa sosai ta kuma tursasa ta sai da ta sa masa albarka. Mutane da yawa suna kallon Sultan a matsayin wani miskili wanda bai damu da magana ba, amma kuma idan ka same shi a cikin su Nasirin da ya cika musu ɗaki da kayan wasa, sai ka yi ta mamaki kana cewa anya Sultan ne kuwa? Nasirin a guji ta fito da ‘'yar bebinta, kai tsaye jikin Sultan ta faɗa tana ƙyalƙyatar dariya. Sultan bai taɓa ta ba, ya tsaya yana kallon wanda ya sa Nasirin irin wannan dariyar. Naufal shi ma ya fito a guje yana buɗe haƙoransa. Gaba ɗaya gaban Sultan suka tsaya suna haki. Kamar ba zai musu magana ba, kasancewar bai jima da dawowa aiki ba kuma ya gaji da yawa, amma dole ya amsa musu yana murmushi, kai, me yasa mai ku kuke dariya haka? Nasirin ta dube shi da idanunta kamar madara ta ce, Di, ni zan fara gaya maka. Bros Naufal ne ya biyo ni zai dake ni, shine Anta Hafsat ta biyo mu da bulala za ta yi mana dukan gaske. Fitowa Hafsat a fusace sa duk suka bi ta da kallo. Tana ganin Sultan jikinta yi sanyi, ta koma da baya har tana tuntuɓe. Nasirin ta shige jikin Sultan tana ɓoye kanta. Sultan ya ɗago ta ya zuba mata ido. Kanta ya sha gyara da ƙananun ribon masu kyau. Ƙurawa ƙafafunta idanu ya yi, gabansa yana ci gaba da faɗuwa da ƙarfi. To, a kwana tashi bayan wasu shekaru, doguwar yarinya ce mai yalwataccen gashin kai wanda ya taho tun daga goshinta har zuwa bayanta. Tana da saje irin na mata wanda yake nuni da alamun yarinya tana da gashi. Ba fara ba ce kai tsaye, kana kallonta za ka kira ta mai kalar chocolate duk da hasken yarin jaye duhun. Ko alama ba ta da jiki, siririya ce wadda sirrancin ya yi matuƙar yi mata kyau kasancewar ba ta da rama. Har yanzu akwai yarinta a tare da ita kasancewar shekarunta ba za su wuce 16 ba a duniya. Tana da sassanyen kyau da za a shiga gasar kyawawa da ita babu abin da zai hana ta cinyewa. Muryarta ta cika sanyi da yawa, haka komai take yi a sanye take yin sa kamar wacce ba ta ɗauke da kayan ciki. Fuskata kullum ɗauke take da murmushi, ko da kuwa kuka take yi sai ka hango murmushin nan. Sanye take da kayan makaranta mai kalar blue, hijabinta kuma fari tas. Shigowar Sultan ya sa ta ƙaraso kusa da shi tana miƙa masa hannayenta. Di, ka taimaka ka cire min abin hannun nan, kada a ƙwace min a makaranta. Kafite da idanu yana tuna wasu abubuwa, sai kuma ya kama tsintsiyar hannun yana ƙoƙarin cire mata. Cikin sa'a ya ɗago kansa, ita kanta shi ta kafe da idanu tana kallonsa. Manyan idanunta suka haɗe da nasa masu yawan lumshewa, gaba ɗaya suka sakarwa kansu murmushi, sannan ya cire mata, raguwa kawai. Ki yi sauri, ni zan ajiye ku in wuce ofis. Marere cewa ta yi, a ya di, ƙila ma kai kai mun baki shi yasa har yanzu nake raguwa. Murmushi ya yi, ya ɗauki jakar makarantarta suka fito. Umma ta dube shi ta riƙe baki. O, wata gulma ce kuma yau za ka riƙe mata jaka? Kullum da sabon salon iskancin da yarinyar nan take ɗauke da shi. Wucewa ta yi, Sultan suka kalli juna da Nasrin sai duk suka basar. Sultan zai tafi kwas wanda za a ƙara masa girma, sai dai wannan ne karo na kusan huɗu yana soke tafiya kwas ɗin saboda su Nasrin. Amma a yanzu tunda sun girma za su iya yin komai da kansu, yana da buƙatar tafiya. Ya fi tausaya wa Nasirin da ta ɗora shaƙuwar duniyan nan akan Sultan. Haka ya dinga shirye-shirye, jikinsa babu ƙwari. Nasirin ta shigo ɗakin ta dube shi ta ce, Di, in kawo maka aikin gidana a samin ka taya ni dubawa ko na yi daidai? Dubanta yake yi kamar yau ya fara ganinta. Nasirin, kin ga na gaji da yawa, ki bari sai an jima ko? Gyaɗa kanta ta yi tana duban yadda yake shirya kaya.
Di, ina za ka je da kayan nan? Na san ba za ka tafi ka banni da Umma ba ko? Umma ba ta son mu ni da Naufal, ban san me muka yi mata ba. Di, me muka yi mata? Shafar gefen sajanti yana ƙirƙirar murmushi, babu abin da kuka yi mata, tana son ba ku tarbiyya mai kyau ne, tana son ku kunji, ko kin taɓa ganin inda uwa ta tsani 'ya'yanta? Nasrin ta yi nare-nare da idon da ke firgita 'yan maza, ta ce, ai ta ce ba ita ta haife mu ba, wai mu a ƙarƙashin gada aka same mu. Sultan da ya ji gabansa ya faɗi, sai ya miƙe jikinsa har yana kyarma. Kai tsaye falon mahaifinsa ya nufa, wanda yake zaune da Umma. Ya dube su ransa a matuƙar ɓace ya ce, Umma, don girman Allah ki daina cewa yaran nan ba ke kika haife su ba, har kina gaya musu daga inda suka fito. Yaran nan ba su san komai ba, bai kamata ana yi musu hakan ba. Abba ya dube shi cike da mamaki, ya dawo da kallon sagon Hajiya Salma tare da buɗe idanu. Salma, kina nufin duk irin gargaɗin da na yi miki baki ji ba kenan? Eh, me yasa za ki dubi yara ƙanana kina gaya musu irin wannan magana? Hajiya Salma ta dinga auna wa Sultan harara ta kuma haɗare ta ƙin magana. Haka Sultan ya sa kai ya fice ransa a ɓaci. Alhaji Lukman ya miƙe yana duban ta ya fice ya bi bayan Sultan. To, sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Sultan dai ya bar garin zuwa Enugu ba tare da wata matsala ba, ya jaddada amanar Nasirin a gurin Mairo ya fi a ƙirga. Da zai tafi yaran suka yi masa layi, kowannen su yi tagumi, gaba ɗaya ji yake ya karya. Ya sa hannu ya fito su, duk suka ƙaraso gabansa yana duban su, Naufal, Nasirin, ba za ku yi min dariya ba? Dukansu suka fidda murmushi wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci iyakarsa fuska. Shafa kansu yi ba tare da ya iya furta komai ba, direba ya ja motar suka fice. Runtse idanunsa ya da ƙarfi yana jin gabansa yana tsananta faɗuwa, ji yake kamar ba zai dawo ya same su da rai ba. A yi fadama ta samu, Hajiya Salma ta gama leƙa ko'ina ta tabbatar da babu Abba a gidan, hakan ya sa ta janyo Nasirin da ƙarfin tsiya ta fesa mata wani abu a cikin idanunta. Yarinya ta sanya ƙara mai ƙarfi ta faɗi tana shure-shure. Naufal ya ƙaraso da gudu ya tallafo ta yana ƙwala mata kira. Nasirin tana kuka, Naufal yana kuka, gaba ɗaya an rasa wanda zai lallashi wani. Naufal ya ɗago ya zuba wa Hajiya idanu yana jin haushinta da tsananta a cikin ransa, ko da yake yaro yana da tabbacin Umma ba ta ƙaunarsu. Yana kallon yadda su Haidar suke kwasar dariya. Hafsa ta ce, shegiya, ba kina takama da idanunki ba ne, to an naƙasa su, sai mu ga wani abin yangar. Haka suka wuce suka basu cikin kuka, ita kuwa Nasirin saboda azaba a take ta suma. Umma ta sake dawowa ta damƙi wayan rigar Naufal ta ce, wallahi kuka sake kuka faɗa wa wani wai ni ce na yi mata wani abun sai na kashe ku. Naufal ya gyaɗa kansa yana ci gaba da jijjiga Nasrin. Gaba ɗaya yaron ya fita hayyacinsa saboda kuka. Cikin ikon Allah sai ga Abba ya dawo. Kai tsaye nufi yaran don ya duba su, haka yana son ya cika alkawarin da ya ɗauka wa Sultan zai haɗa shi da su. Ganinta a kwanci ba ta motsi ya ɗaga hankalinsa. Bai tsaya bin ba a ba ya ɗauke ta sai asibiti. Yana nan tsaye ya kasa zama saboda tunanin me ya sami Nasirin haka. Ya fi ƙarfafa zarginsa akan Hajiya Salma. Idan kuwa ita ce, babu shakka zai iya sakinta ta koma gidansu. To, kiran wayar Sultan na biyar kenan yana kasa ɗauka. Dole ya sa wayar a kunne yana cewa, Sultan, ban iso gida ba ne, ka kwantar da hankalinka, ina isowa zan haɗa ka da yaranka. Sultan ya cika da mamakin mutumin da ya ce masa yana kusa da gida yanzu kuma zai ce bai iso ba. Abba, kai ka ce min kana kusa da gida yanzu kuma ka ce baka iso ba. Abba, ko dai da matsala ce? Jikin Abba ya yi sanyi don yau ya yi waɗansa ƙarya kuma har ya kama shi. Ce, ka yi haƙuri Sultan, babu matsalar komai.
Wato na kusa gida aka sake kira na, wani abokinmu bai da lafiya, shine yanzu na iso asibitin. Dole Sultan ya ajiye wayar yana ci gaba da sake-sake. Lambar mahaifiyarsa ya kira, tana kallo ta ƙi ɗauka, gabanta ya faɗi, kada fa Nasirin ta farka ta ambaci sunanta. Da kiran Sultan ya yi yawa ta ɗauka cikin ɗaga murya ta ce, "Wai menene haka kamar kana bi na bashi?" Ya ce, "Umma, don Allah ki taimaka ki haɗa ni da su Nasirin, Abba ya ce bai iso gida ba." Umma ta ja dogon tsaki, "To ba zan haɗa ka da su ɗin ba, ka ga Sultan, ka kiyaye ni, idan ba haka ba ni na san yadda zan yi da kai, kada ka sake kira na." Kawai sai ta kashe kiran. Wayar sai bi da kallo yana jin kashe wayar har tsakiyar kansa. Ya kasa jure rashin jin muryar yaran, don haka ne ya ci gaba da jin damuwa da ɓacin rai. To likitocin suka fito suka buƙaci Abba da ya biyo su ofis. A nan suka yi masa bayanin wani sinadari aka zuba mata idanu, a sakamakon hakan da wahala ta sake gani da idanunta, sai kuma wani ikon Allah. Abba ya suman zaune, a yanzu me zai iya gaya wa ɗansa? Ɗakin da Nasirin take zaune ya shigo yana dubanta. "Nasirin?" Lalube take yi tana faɗin, "Na'am Abba, me yasa ba na ganin ka Abba? Ina Nofal, shi ma ba zan iya ganinsa ba, Abba ka buɗe min idanuna, ina son in ganka, Abba idanuna har yanzu zafi suke mun. Hawaye mai ɗumi ya biyo idanun Abba, zuciyarsa ta karye, ba shi da wani ƙarfin gwiwa. Zama ya kusa da ita ya kamo ta ya mayar da ita jikinsa. "Nasirin ɗina, wannan ƙaddarar ki ce, ko me za a yi miki insha Allahu sai kin kai labari, domin ke rubutacciya ce wadda Allah ya rubuta sai kin sha ruwa a duniyan nan. Ciwo kika ji za ki warke, har ma ki fara gani da idanunki, kin ji? Yanzu gaya min waye ya watsa miki abu a cikin idanu?" Nasirin da ta gigice ta hau girgiza kai, "Ni ma ban san waye ba Abba, ka kai ni wajen Di in nuna masa idanuna, ba na ganin kowa sai duhu." Wannan karan kalaman bakin Abba sun ƙare, dole ya koma kamar kurma. Satinta guda a asibitin kullum Abba ke kulawa da ita, ya ƙi magana ne yana jiran a sallan mota. Nofal da Mairo mai aiki suke zaman kulawa da ita. Ranar da aka sallame su suka tattaro suka dawo gida. A bakin gate suka sami Nofal kusa da mai gadi ya zauna ya yi shiru, kasancewar a rana Abba ya hana shi zuwa, ya ce ya bari kawai yau za su dawo da Nasirin ɗin. Yana ganin sai ya taso ya ƙaraso da saurinsa kamar zai kifa. Ganin Nasirin tana lalube ya sa Nofal kafe ta da idanu. Abba ya janyo Nofal, ya yi masa dabarar duniyan nan, amma ya ƙi faɗin wanda ya yi wa Nasirin wannan aikin. A tunanin Nofal, da gaske Abba yake yi yau Nasirin za ta fara gani da idanunta. Kafe ta yi da idanu, zuciyarsa tana gaya masa Nasirin ta tabbata makauniya, sai kawai ya hau kuka mai tsanani yana tausaya wa ‘yar uwarsa. Abba ya dubi wayarsa yana kallon kiran Sultan, ya dubi yaran ya ce, "To, ga daɗin ku zai yi magana da ku, amma idan kun ɗauka ku tabbatar masa kuna lafiya, kun ji ko? Idan ya san abin da ya faru zai fasa aikin sai ya dawo nan, ku bari har ya gama sai ya dawo sai ya gani ko? Nasirin, ke kuma insha Allahu za mu nemo miki magani har ki warke." Duka yaran suka amsa masa. Da kansa ya kira Sultan ya miƙa wa Naufal. Muryar Naufal da ya ji ya sa ya saki ajiyar zuciya. Suka gaisa da yaron yana masa ‘yan tambayoyi, daga bisani ya ce a baiwa Nasirin. Cikin shagwaɓaɓɓiyar muryarta ta ce, "Di," sai kuma ta yi shiru. Siririyar muryarta ta ci nasarar tsinka masa zuciya. Ya ce, "Nasirin, kin yi kuka, Naufal ma ya kuka. Gaya min waye ya sa ku kuka, ko wani ya duke ku ne?" Girgiza kai ta yi kamar yana ganinta, "Babu komai, muna son mu ganka ne." Yarinya har ta san gyara magana. Girgiza kansa yi yana latsa laptop ɗinsa. "Kada ki damu, zan dawo in ɗauke ku gaba ɗaya daga gidanmu. Za mu je wani guri mai nisa mu yi ta rayuwarmu mu uku ko?"
Oya, ki share hawayen nan, bana son su. Haka suka yi ta shirmensu kafin ya sallama da su yana ƙara godewa abbansa. To Abba a falon ya tara kowa yana faman kaiwa da komowa, ransa a matuƙar ɓace. Ya ce, ya zama dole ku gaya min wanda ya aikata wa Nasirin wannan abin ko kuma in haɗa ku duka in kulle. Hajiya Salma da bata ɗauki lamarin zai yi irin wannan zafin ba, sai ta buɗe idanu. Yanzu akan wannan yarinya za ka kulle su? Alhaji Lukman ya ƙara so har gabanta kamar zai da keta. Me yasa kika cire kanki a cikin mutanen da zan ɗauki mataki a kansu? Ke ce mace ta farko da zan fara kiran 'yan sanda su tafi da ki, su tuhume ki, domin na fi zarginki. Abin da ya sa na haɗa da 'yan aikin nan saboda ban san aikin me suke yi ba, da har za a yi wannan rashin hankalin wai a ce dukkansu babu wanda ya ji. Don haka idan kuka tsinci kanku a ofishin 'yan sanda duk za ku yi bayani.